Gwamnatin tarayya ta yi alwashin inganta filin jiragen sama domin tafiya daidai da zamani.
Insha Allah muna son kafin nan da sati 2 a samu wannan dedicated line kamar yadda yake da turanci.
Gwamnonin jihohi na ƙoƙarin magance matsalar tsaro da kuma fatara a yankinsu.
To matsayinmu ɗaya, aikinmu iri ɗaya, kuma da yardar Ubangiji za a ga bambanci da amfani a wannan yanki namu.
Haka kuma an fuskanci ruwa da iska a jihar Gombe.
Akalla tsakanin wannan wuri da wannan wuri ina tunanin na kashe kuɗi ya kai dubu kusan 550.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku daga nan tashar NTA Hausa. Ga labarai da rahotanni wanda ni Aisha Abubakar Muhammad zan karanta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya murna ga zababben shugaban ƙasar Chad Muhammad Deby bisa nasarar da ya samu a zaɓe. Shugaba Tinubu ya tabbatar da yadda aka gudanar da zaɓen cikin lumana, wanda hakan ne ke nuna ci gaban dimokuraɗiyya a yankin. Ya tabbatarwa da zababben shugaban cewa Najeriya za ta yi aiki tare da su al'ummar ƙasar Chad domin tabbatar da ci gaban arzikin ƙasashen biyu. Duba da fuskantar tsaikon da aka samu a filin saman tashi da sauka na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano, gwamnatin tarayya da ta jiha sun yi shiri na ganin an samar da wutar lantarki a hanyar ba tare da yankewa ba kafin a fara jigilar maniyyata aikin hajjin bana. Hakan ya biyo bayan wata yarjejeniya da suka cimma tsakanin minista da kuma gwamnan jihar Kano. Yohana Hassan Barau na da cigaban labarin.
Shigowa cikin al'amarin da ministan ya yi da kuma gwamnan jihar Kano na da nasaba da rashin samun isasshen wuta da ake yi a filin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano, wadda yake kawo koma baya kan yadda ake gudanar da ayyuka. Samar da wadatacciyar wuta a filin jirgin abu ne da zai taimaka wurin tabbatar da tashi da saukar jiragen sama yadda ya kamata tare da gudanar da waɗansu ayyukan. Yayin da ya koka da yadda ba a samun isasshen wutar, ministan ya buƙaci gwamnatin Kano da ta shigo cikin al'amarin domin ta tattauna da KEDCO don samar da wuta ta musamman da za ta kai ga filin tashi da saukar jiragen saman don a samu isasshen wuta a awanni 24 na kowace rana. Zuwan ministan Festus Keyamo na farko jihar Kano tun daga hawa mulkinsa a matsayin minista na da zummar duba irin ayyuka da aka yi a filin tashi da saukar jiragen saman, duba da cewar nan ba da daɗewa ba za a fara jigilar mahajjata.
Na musamman wanda ba da wani za su yi tarayya a cikinsa ba, su kaɗai za a kawo, kuma za mu magana da masu harkar ba da wuta. Insha Allah muna son kafin nan da sati 2 a samu wannan dedicated line kamar yadda yake da turanci. Kuma mun kafa kwamiti na kwamishina na ayyuka na musamman na jihar Kano, special duties kenan, da kuma regional manager na airport. Za su haɗu su biyu su yi aiki wato hannu da hannu su tabbata cewa an samu nasarar wannan abu a cikin kankanin lokaci.
Ya kuma je wasu daga cikin wuraren da suke ƙarƙashin hukumar ta jiragen sama, inda ya buƙaci a bashi bayanai don yadda za a bunƙasa waɗannan wurare. Yayin da ya zo jihar Kano, ministan haka zalika ya ziyarci gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, inda suka tattauna kan abubuwa daban-daban.
Ministan ya samu tarba ne daga mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Abdulsalam Aminu, inda ya tabbatar da cewar gwamnatin Kano za ta yi aiki yadda ya kamata da ma'aikatar ta jiragen sama. Yohanna Hassan Barau, labaran NTA.
Gwamnonin jihohin Arewa na aiki babu kama hannun yaro domin magance matsalolin da Arewa ke fuskanta da kuma da suka kama da matsalar tsaro da kuma talauci. Gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto ne ya bayyana haka a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai a fadar gwamnatin jihar Jigawa da ke Dutse. Sani Labaran Salisu na da cigaban rahoton.
Ahmad Aliyu ya zo Dutse ne don yin ta'aziyya wa gwamnan jihar Jigawa bisa rasuwar mahaifin matarsa. Gwamnan na jihar Sokoto, wanda ya ƙaraso Dutse ne daga ziyarar aiki da ya kai ƙasar Birtaniya na tsawon sati guda, ya ce jihohin Jigawa da Sokoto suna da abubuwa da suka yi kamanceceniya da su, kuma su gwamnonin suna da haɗaka wajen kawo ayyukan ci gaba ga al'ummar tasu. A kan ƙoƙarin da gwamnatocin ke yi wajen bunƙasa tattalin arzikin jihohin guda biyu kuwa, gwamnan jihar Sokoto ya ce duka gwamnonin da ke arewacin ƙasar nan na aiki hannu da hannu da gwamnatin tarayya don ganin an magance matsalolin tsaro, fatara, hauhawar farashi da dai sauransu. Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa ya yaba da wannan ziyara da gwamnan na Sokoto ya kawo masa, inda ya tabbatar masa cewa jihohin guda biyu suna da abubuwa da kowacce za ta koya daga 'yar uwar tata.
Duk wani zance da ka ji da ɗaya daga cikinmu, ko gwamnan Jigawa ko gwamnan Katsina ko gwamnan Sokoto ko Kebbi, hatta da Kano da Zamfara da ba mu siyasa irin ɗaya da suwa, to matsayinmu ɗaya, aikinmu iri ɗaya, kuma da yardar Ubangiji za a ga bambanci da amfani a wannan yanki namu cikin lokuta masu zuwa ba da daɗewa ba.
Gwamnan jihar Sokoto ya samu rakiyar mai ɗakinsa Fatima Aliyu zuwa gidan gwamnatin jihar Jigawa, inda aka gudanar da addu'o'i ga mamacin. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Ruwan saman da aka samu a jihar ta Gombe ya jawo rushewar gidaje da jefa mazauna garin neman mafaka a wasu wuraren. Abbas Mai Kano na da cigaban rahoton.
Kamar yadda ɗaya daga cikin wanda ibtila'i ya ritsa da su yake bayani, Muhammad Abubakar Guda, ɗakuna uku daga cikin ɗakuna huɗu da ke gidansa sun rushe gaba ɗaya yayin da ake wannan ruwa kamar da bakin ƙwarya ranar Litinin da ta gabata da yamma.
Taƙaicen taƙaitawa, aƙalla tsakanin wannan wuri da wannan wuri ina tunanin na kashe kuɗi ya kai dubu kusan 550. Lallai yanzu ana da cikin tsadar rayuwa. Saboda haka muna fatan gwamnati ta taimaka mana, ta taimaka mana, ta sa mu cikin lamarinta, ta duba mana, ta taimaka mana. A taƙaice insha Allahu muna roƙon gwamnati ta yi mana agaji.
Hakan ya tilasta masa da sauran iyalan gidansa neman mafaka a gidan dangi da ke cikin garin Gombe. Haka ma sauran da sun kai mutum 100 masu gidaje a wannan unguwa ta Wuro Hamfati suka sha fama da irin wannan matsala, waɗanda a halin yanzu su ma ke samun mafaka a gidan dangi da kuma sauran abokanan arziki a cikin garin Gombe. Ruwan da shi ne babban ruwa na farko da aka gani a garin Gombe da kewaye a wannan damina ta bana.
Allah ya ƙaddara mana wani iska a nan garin wanda ya zo ya tayar mana da hankali, abun da ba mu taɓa gani ba a nan anguwan. Shi ne abun da ya faru da mu jiya. Ni ina cikin gari aka buga min waya aka ce fa al'ajabi ya faru a anguwana. Shi ne na hawo mashin na dawo daga bakin kwari nan nake samun abubuwan da wannan hadirin ta yi mana. Daga nan har yamma har bakin dutsen nan kudu nan har ɗakiti, ba inda ruwan nan bai jijjiga mana gidaje. Wani gidan ya rushe, wani ya tuge, wani katangansa, wani abubuwa dai daban-daban gashi nan haka Allah ya ƙaddara mana jiya.
Kafin na ankara na fito na dawo falo na bar su a ciki. Juya wanda zan sai na gama masu da gudu kawai ta dawo sai na ga fiska kawai yayi fili. A taƙaice katangan gidan ne ya doki jikin gidan, da ya daki jikin wall ɗin ɗakin sai ya rushe. Da ya rushe shi kenan sai ya lifta ciki iska ya dinga ɗaɗɗaga fallayen kwanon kawai ya dinga tafiya da su.
Ba a samu rasuwa ko mutuwa yayin wannan ibtila'i ba, sai ɗan raunuka da aka samu ƙanana-ƙanana, har ma da sarin maciji inda wani mai suna Muhammad Adamu maciji ya sare shi yayin da yake tattara sauran abin da ya rage na gidan nasa.
Wannan ɗan uwan namu da maciji ya cije shi, bayan yana ciki ya zo iskan ya danne shi, na zo na kama na ɗan ja shi, muna ɗaga shi kawai sai ga maciji ya cije shi. Yanzu kwanan kuma har yanzu gashi na gurin ba wanda ya sake ɗaga shi. Yanzu maganar da nake gaya maka, an kai shi Kaltungo ana ƙoƙarin nema mar magani.
Duk ƙoƙarin da muka yi don jin ta bakin hukumar kawo agajin gaggawa na jihar Gombe, abin ya ci tura. Ƙarshen shi wannan rahoton kenan, Abbas Mai Kano.
Biyo bayan samun ruwan sama da iska mai ƙarfi a garin Gombe da kewaye ya yi sanadiyar rushe gidaje da wasu hukumomin gwamnatin. Hukumar da ke kula da magance zaizayar ƙasa a jiha ta ziyarci inda aka gina magudanan ruwa don kare jama'a da ma sanin halin da ake ciki sakamakon wannan ruwa. Fatiya Awal Abba na da cigaban rahoton.
Jihar Gombe na ɗaya daga cikin jihohi da ke fama da zaizayar ƙasa, don haka gwamnatin jiha da haɗin gwiwar Bankin Duniya ta ba da kwangilar gina magudanan ruwa da tsawonsa ya kai kilomita 20 da ya ratsa unguwanni da yawa, ciki har da FCE Gombe. Ganin damuna ta dawo kuma an samu babban ruwan sama ya sa hukumar kula da murmurewa daga matsalolin muhalli da sauran jami'an da abin ya shafa suka ziyarci wajen gina magudanan ruwan don ganin yadda aikin ke gudana biyo bayan ruwan sama da aka samu.
Muhalli shine yin irin wannan abu, wannan ɗaure kwari da makamantansa da kuma shuka tsirrai. Sannan kuma yana da fuska na inganta aikin gona, ganin cewa an dafa wa manomanmu, an ba su ilimi na zamani da ci gaba technology na mashina wanda za su inganta aikinsu. Sannan kuma ganin cewa mun amfana da albarkatun ruwanmu, ruwa arziki.
A jawabinsu, 'yan kwangila da al'umma da suke cin moriyar aikin sun nuna goyon bayansu da fatan ganin aikin ya kammala cikin nasara.
Ba abin da za mu ce wa gwamnati gaskiya sai godiya, wanda godiya kuma mara iyaka. Muna kuma jinjina wa su NGO namu ACReSAL wanda muke aiki da su, kuma su ma'aikatan tractor suna iya ƙoƙarin su gaskiya, babu dare babu rana.
Ƙoƙarin mu faɗa al'ummarmu, talakawanmu, wannan aikin in gwamnati ta muku aiki ba wai ya zamanto kayan gwamnati ba ne, ya zamanto kayan ku ne ku talakawa. Ko za ku yi maintaining wannan kwari, ku daina ɗauko shara da sauransu ana zuba a wurin, a daina kuma zuwa a zo a yi gini dab da bakin kwarin nan kuma don ganin ko akwai wani fili. Iya abin da gwamnati ta ɗauka ya kamata talakawa su kiyaye.
Da gani ruwa ya sako kai, amma da shike ya tadda cewa ɗan kwangilan shi dama ya saba da wannan challenges ɗin, so suna ƙoƙari dai, suna iyakacin ƙoƙarin su saboda aiki ya tafi daidai bisa ga yadda gwamnati ta ba da shi.
A cikin FCE Gombe is completed. Downstream yanzu muna ƙoƙari a cikin sati 2 concrete works will be completed har zuwa Wuro Jallo, Wuro Gallo. So saura London Mai Dauruwa da gefen Arawa kadan sun rage ne. So Allah da za mu bayan sati 2 za mu fara aiki a London Mai Doruwa, and sai Allah ya taimake mu ba mu samu ruwa sosai ba, za mu iya kammala cikin maybe 3 to 4 months insha Allah.
Gina wannan magudanan ruwa an ba da aikinsa ne a watan Disamban bara, kuma tuni aiki ya kusa cimma kaso 50 daga 100. Daga Gombe, Fatiya Awal Abba.
Masu kallo, kafin labaran da rahotannin su ci gaba, bari mu karɓi wannan saƙo a takaici.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginciki na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar Zakka da Hubusi ta jihar Sokoto ta kira ga al'umma da ƙungiyoyi da su rungumi ba da zakka da yin waƙafi domin inganta rayuwar al'umma da kuma samun lada a wurin mahalicci. Lawali Sabon Birni na da cigaban rahoton.
A nan dai hukumar zakka da wakafi ta shirya haɗin gwiwa da ma'aikatun nan samar da ilmi da ke nan jihar Sokoto, wanda manufa dai shine tattaunawa da daraktocin ma'aikatun nan haɗi da shugabannin ma'aikatun nan da ke ƙarshen ma'aikatun guda biyu, haɗi da masu ruwa da tsaki game da muhimmancin da farfaɗo da ƙungiyar ɗalibai ta waƙaf da ke makarantu ne da ke ƙarƙashin ma'aikatun guda biyu, da kuma ganin cewa an haɓaka tsarin nasa kai na ɗalibai ta haujin zakka da waƙafi a makarantun nan da ke jihar nan. Shugaban hukumar zakka da wakafi na jihar Sokoto, Muhammad Lawal Maidoki, ya bayyana muhimmancin da yake ga musulmi na da su yi waƙaf tare da ba da zakka, wanda hakan kan samar da tsira ga mutum a nan duniya da lahira.
Samun wannan zai umhana wajen kare muhalli. Samun wannan zai taimaka wajen yaƙi da harkar talauci. Samun wannan zai taimaka ma ɓangaren ilimi da lahiya. Kuma zai taimaka ma jihar Sokoto cimma muradun ƙarni waɗanda ake da su da ake cewa SDG.
Jami'an ma'aikatun nan guda biyu sun bayyana akan cewa za su ilmantar da ɗalibai tare da ganin cewa an haɓaka shirin na club ɗin ɗalibai na gauƙaf a makarantun nan da ke ƙarƙashin su. Haka zalika, a wajen taron dai jami'an hukumar zakka da waƙafi sun gabatar da ƙasidodi. Taken bikin na wannan ranar dai shine haɓaka tsarin nan na ƙungiyar ɗalibai ta waƙaf a makarantun nai tare da farfaɗo da shi da kuma samar da shirin ƙungiyar zakka da waƙaf na ɗalibai na kwamiti na sa kai domin ciyar da aikin zakka da waƙafi a makarantun nan da ke ƙarƙashin ma'aikatun guda biyu don ciyar da rayuwar al'umma gaba. Daga Sokoto, Lawali Salo Sa'an Birni, labaran NTA.
Sai kuma hukumar kula da samar da ayyuka ta ƙasa wato NDE ta ce tana neman goyon bayan al'umma da kuma masu ruwa da tsaki domin samar da gidauniyar kula da samar da ayyukan yi a ƙasa, wanda hakan zai taimaka wurin rage yawaitar ayyukan yi a tsakanin matasa. Ga cigaban rahoton.
An kafa hukumar samar da aikin yi ta ƙasa wato NDE a shekarar 1986 domin samar da aikin yi ga al'ummar Najeriya ta hanyar koyar da su sana'o'in dogaro da kai tare da ba su kayayyakin fara sana'o'in. Tun bayan kafa ta, hukumar na ci gaba da horar da mata da matasa sana'o'i da suka haɗa da ɗinki, walda, kafinta, kwalliya, dabarun aikin gona, kiwo, ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa da dai sauransu. Miliyoyin 'yan Najeriya ne suka ci gajiyar samun horo da kuma kayan aiki daga hukumar, waɗanda a halin yanzu suka kasance masu samar da aiki a maimakon neman aiki.
Shugabanmu yana ta kira ga majalisunmu na ƙasa da majalisar wakilai da majalisar dattawa da su samar da wata doka wacce za ta samar da Employment Trust Fund. Mun daɗe ana ta wannan kira. Allah ya sa wannan kira ya faɗa ga kunnuwan da za a magance mana wannan.
Me wannan?
Shi wannan employment Eh, gidauniya muke tunanin a yi.
Kamar gidauniya ce ko me? Na'am.
A ce misali kowane kamfani a cinikin da ya yi a ware ko da percent 1 ne, kai ko da rabin percent guda ɗaya na ribarsu a shekara.
Irin wannan yunƙuri abin san barka ne, kamar yadda wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin suka bayyana.
To zai taimake ni wajen ƙwarewa da iya girki, sannan kuma in dogara da kaina in samu sana'an yi.
Yanzu muna neman abin da zai taimake mu. Bai kamata a ce mu matashi da mu jininmu yana zafi sai mu zauna ba ma yin komai. Wai wanda yan gaba da mu suna yin abin da ya kamata da rayuwa.
Domin cimma ƙudurinta, hukumar na da ofisoshi a shiyya, jihohi da kuma jami'an tuntuɓa a ƙananan hukumomi 774. Haka zalika, hukumar na haɗa hannu da masu ruwa da tsaki, hukumomin gwamnati, 'yan siyasa, ƙungiyoyi, shugabannin addini da dai sauransu domin samar da abin yi ga al'ummar Najeriya.
Fi da ƙarfe da shi domin a koya wa matasan unguwarsu ko ƙauyensu ko yankinsa, ya ce ma'aikatar hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa mafi kusa da shi. Za a karɓe shi hannu biyu kuma daidai duk ko da nawa ya zo za a san tsarin da ya dace a koya matasan wurin su amfana.
A bisa la'akari da yadda ake ci gaba da samun ƙaruwar waɗanda suka kammala makaranta suna neman aiki, hukumar na ƙoƙarin ɓullo da sabbin dabarun horarwa domin tafiya da zamani.
Masu kallo, duka-duka labaran namu kenan a yanzu, wanda ni Aisha Abubakar Muhammad na karanta. Sai anjima.